Shekarar 2025 shekara ce da ake shirin bankwana da ita, kuma ta kasance shekara da aka samu ƙaruwar yaɗuwar labaran ƙarya, wato hotuna da kuma bidiyon ƙarya, wato deepfakes, musamman ta kafafen sada zumunta kamar Facebook, TikTok, WhatsApp da kuma Twitter. A wannan shekarar, saurin yaɗa labari da rashin yin bincike kafin yaɗawa sun ƙara tsananta. Wala Allah za a iya cewa saboda a 2025 ne ƙirƙirar basirar AI, wato Artificial Intelligence, ya shahara ya shiga hannun kowa, ma'ana mutane da dama suna iya amfani da shi ba tare da ilimi mai zurfi ba. Domin kuwa a wannan shekarar labaran ƙarya sun riƙa bayyana ta hanyoyi daban-daban kamar hotuna da bidiyo da aka gyara ta AI, ko kuma taken labarai masu tayar da hankali amma ba tare da wata sahihiyar hujja ba, ko kuma muryoyin bogi da ake dangantawa da shugabanni ko kuma fitattun mutane. Haka zalika akwai labaran tsaro, addini, siyasa da lafiya da suka kasance cikin labaran da aka fi amfani da su a wannan shekarar wajen yaudarar jama'a. Mutane dama kuwa sun yarda da wasu daga cikin labaran ƙarya da aka yi saboda amincewa da waɗanda suka turo labaran. Na biyu kuma akwai tsaro da rashin nutsuwa, musamman a labaran tsaro da kuma lafiya, da kuma rashin duba tushen labari kafin yaɗawa. Son zama na farko wajen yaɗa labari, sakamakon haka labaran ƙarya sun haddasa rikicewar tunanin jama'a, tsoro da firgici, zargi da kuma rashin jituwa tsakanin al'umma. Wasu kaɗan daga cikin labaran ƙarya da alƙalanci ke ganin sun yaɗu matuƙa a kafafen sada zumunta a wannan shekara ta 2025 da muke shirin bankwana da ita. Na farko akwai wani labarin wata mata da aka bayyana cewa ta zo daga wata duniya inda ta sauka a filin jirgin JFK na Amurka, wanda mutane da dama suka yarda da shi kafin daga bisani a gano ƙarya ne. Na biyu akwai auren jaruma Rahama Sadau, wanda jama'a da dama sun yaɗa labarai da hotunan ƙarya wajen bayyana mijin da ta aura. Haka zalika akwai mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda mutane suka yaɗa labaran cewa ya mutu a ƙaramin asibiti a London. Sai kuma na baya-bayan nan na rikici tsakanin AM Yarima da kuma ministan babban birnin tarayyar Abuja, wato Wike, da mutane suka yaɗa wasu abubuwa da ba na gaskiya ba biyo bayan rikicin. Waɗannan kusan labarai ne da da yawa daga cikin mutane sun yarda da su 100% kafin daga bisani a gano gaskiya. Shekarar 2025 ba wai kawai shekarar yaɗuwar labaran ƙarya ba ce, har ila yau ta zama shekara da mutane da dama suka fara fahimtar muhimmancin labaran gaskiya. Bayan gajiya da yaɗuwar ƙarya, jama'a sun fara komawa ga tushe masu sahihanci domin samun ingantaccen bayani. A kuma shekarar ne muka yi wa wasu malaman addini bitar yadda za su dinga tantance labaran ƙarya. Wani labarin ƙarya ne ya fi baku mamaki wanda daga baya kuka gane ƙarya ne? Mu haɗe da ku a comment section. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labarin ƙarya.